Alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu kuma ta daban mai suna Jarumar Hausa TV. Mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Aminatu. Aminatu littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kada ku manta, muna roƙon da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Aminatu, babi na farko. Aminatu, tun ɗazu na ce ki tashi ki mana girki, shine kike wani cinna baki ko? Zan kama ki sai kin gaya min inda kika koyo wannan rainin. Kuka sosai Aminatu ke yi kasancewar tun safe rabon da ta sa wani abu a cikinta, ga wani azabar ciwon kai wanda jiya ko rintsawa bata yi ba saboda inna Aisha ko kula ta bata yi ba, ga duka da ta yi mata jikinta duk ya fashe tsabagen wahala. Kar ki kuskura na samo ki a wajen nan. Inna, ki yi haƙuri, ba zan iya tashi ba, ki duba jikina duk ciwo ke mun. Ko ma meye ne sai kin tashi. Ke wato ga 'yar ido, to ki sani ba zan taɓa raga miki ba tunda ke baki gaji mutunci ba, shegiya da manyan ido kamar na aljanaye. Dingisawa Aminatu take har ta isa kicin ta ɗaura abinci har ta gama wajen ƙarfe 3 rana. Hanan tana zaune ko sannu bata samu ba daga wajenta ba. Hanan, inna abincin duk ya yaji, ba zan ci ba. Duk mugunta ne shi yasa ta zuba barkono a ciki. Duk wannan maganganun da suke yi a kunnen baba suke yi, yana jin su. Ke Hanan, ba na ce kar ki ƙara mata rashin kunya ba, zan kama ki. Haba malam, me yayi zafi ne ka tsani Hanan? Haba Aisha, yarinyar nan tana da gata sosai da kike ganin ta. Ki duba lokacin da na tsince ta, ko daga kayan jikinta zaki gane iyayenta masu hannu da shuni ne. Ki kula, in kuma ba haka ba zan iya rabuwa da ke a kanta. Shiru ne ya biyo baya. Ka yi haƙuri malam, ba zan ƙara ba. Waye da keke Aminatu? Kuka ne ya biyo baya, hawaye masu zafi suka zubo mata. Ki yi haƙuri a yau ba sai gobe ba, ba zan mai da ke inda na tsince ki, in ya so ko Allah zai sa ki koma hannu na gari ko da wani mai imani zai tsince ki. Aminatu, ka yi haƙuri baba, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ka nuna min gata tun kafin in san kaina ko ni wace ce, kar ka raba mu, ka bar ni ina son innata da ƙanwata, ba komai zai wuce wata rana. Malam, ka daina yadda da zancen yarinyar nan. Aisha kenan, ina fa ganin duk abin da ke yi mata a yarinyar nan. Ki sani Allah ba zai taɓa barin ki ba. Ki sani haka zai iya faruwa da ke a koda yaushe, ba kuma dabaran ki ba ne ko wayanki. Inna Aisha, haba malam, me yayi zafi? Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba haka. Haka ke cewa kullum. Ki sani Aminatu sai ta zame miki wani katanga wanda ke da ƴan uwanki sai kun ji daɗi. Shiru inna Aisha ta yi don ranta ya ɓaci sosai. Yau ni malam ke gaya wa haka akan Aminatu, yarinyar duk ta gama da shi. Da ba haka yake mana ba. Baba shigewa ɗaki ya bar wajen ruwa ya dafa ya ce Aminatu ta je ta yi wanka, ya bata man zafi ta shafa. Kar ki damu Aminatu, ko bayan raina na san zaki samu iyayenki. Ba komai baba, kai ma uba kake a wajena. Haka ne. Aisha ba ta da imani ko kaɗan, rayuwarta mugunta ta sa a gaba, ko kaɗan ba Allah a ranta. Wannan wace irin rayuwa ce mai cike da sarƙaƙiya? Kar ka yi kuka baba, ka bani kowane irin gata, don haka ba zan taɓa mantawa da kai ba ko kaɗan. Na gode da soyayyarka a gare ni. Washe gari da wuri Aminatu ta tashi ta shirya don zuwa makaranta. A'a Aminatu, an tashi? Eh baba, na tashi zan wuce. Allah ba da sa'a. Amin, ga kuɗinki. Na gode. ₦20 baba ya bani na ta murna. Ban isa makaranta da wuri ba sai kusan ƙarfe 8 saura. Malam Mustapha ne ya kira ni. Ke Aminatu, me ya kai ki yin latti yau? Inna ce ta ce in yi mata aiki. Ina babanki? Yana gidan? In kin koma ki ce zan je da yamma gidan naku. To malam, maza tafi aji. A guje na wuce mun sha hira da Aisha wata ƙawata har aka tashi, kasancewar makarantar government ne. Ba koyaushe malamai suke zuwa ba, yau ma malami ɗaya ne ya shiga, malamin English. Ana tashi muka wuce gida, ga yunwa da ƙishin ruwa da nake ji sosai. Sallama na yi, Hanan ta amsa. Aminatu, kin dawo? Eh Hanan, 'yan makaranta har kun tashi? Tun 12. To alhamdulillah, ina baba ya je? Baya gari. To lafiya? Kin san yau kasuwan garin haka ne kuwa. Inna fa ta je unguwa, ga abincinki. Na gode, kamar kin san yunwa nake ji daman. Ki yi sauri ki cinye kafin inna ta dawo na duba abincin, ko loma uku ba zan yi ba zai ƙare.
Hawaye masu zafi ne suka zubo min. Allah ka bayyana min iyayena ko zan ji daɗin zama da su, in ji yadda kowace 'yar gata take ji in har tana tare da iyayenta. Haka na gama cikin abinci, na sha ruwa, na haɗa wanke-wanke duka na wanke. Wajen ƙarfe 4 inna ce ta shigo. Aminatu, na'am inna, barka da dawowa. Yauwa, malam bai dawo ba? Eh inna, bai dawo ba. Yanzu gaba mu da abin da za mu dafa. Inna, mu jira shi zai dawo. Shikenan. Hanan fa? Tana bacci, wuce ki taso ta, ba ta da aiki sai bacci. Wannan wani irin yarinya ce, shegiya na zakiyiwa rashin hankali. In ce ki je gun Fanna ta baki sako, shine kika yi min bacci. Ga ta nan ke Hanan, ki yi haƙuri. Inna, bacci ne ya kwashe ni. Ko za ki karɓo min Aminatu? Inna, magariba ya kusa, ki bari sai gobe, kar baba ya mun faɗa. To ko za ki mutu sai kin ji. Ɗaukan hijabi na na yi na kama hanyar Bula Misali, tsakaninmu akwai nisa ba na kaɗan ba ma kuwa. Sallama baba yayi, Hanan ce ta amsa. Yana ji gidan shiru. Eh baba. Aminatu, inna ta aike ta gidan Fanna. Yaushe haka yanzu? Me yasa tun ɗazu da ta dawo ba aike ta ba sai yanzu? Ayya Aisha, akwai ɗigon imani a ranki kuwa? Haba malam, yanzu ba dama in aiki Aminatu sai ka yi min tijara, ko ba komai na bata kulawa ba. Baba, ki rufe min baki, tunda baki so mu zauna da ke lafiya, zan yi maganin ki. Ajiye kayan da ya a kasuwan Bayamari ya fice, mashin ya hau sai Bula Misali. Yana zuwa ya tambayi Fanna, ta ce ban zo ba. Ina ta je kenan? Ana cikin magana sai gani. Baba, yaushe ka dawo? Ban daɗe da zuwa ba, an ce innarku ta aike ki yanzu. Me ka zo yi ne? Na zo mu tafi tare, kar dare ya yi miki. Aminatu, ina wuni Fanna? Lafiya Aminatu, wai ki bani saƙon. Shigewa Fanna ta yi ta ɗauko mun, muka wuce ni da baba. Haƙuri ya ta bani sosai. Ba komai baba, rayuwa ta gaji haka, duk wani abu da inna za ta min bana ɗauka da zafi, don wata rana zai wuce a gare ni. Shawara baba ya ta bani har muka iso gida. Ran baba a ɓace, ko magana ya kasa yi. Buta ya ɗauka ya alwala ya wuce masallaci. Shigewa ɗakin mu na yi, na cire hijabi, na zo na yi alwala, na tada da sallah. Ina idarwa inna tana kira na. Aminatu, na'am. Inna, ki zo ki kula da girkin nan, zan yi sallah ni ma. A ranan ko magana baba bai yi wa inna ba, abin duk ya dame ta. Wajen ƙarfe 10 na dare inna ce ta je ta durƙusa a gaban baba. Ka yi haƙuri malam, ko ya kula ta. Haka ta gama surutunta ta tashi. Washe gari tunda na tashi nake jin kai nake min ciwo, ga wani zazzaɓi da yake son kama ni, ban shirya ba. Har na isa makaranta an fara darasi kenan. Zazzaɓi ya rufe ni, haka na kwantar da kaina a jikin kujera. Malam Mustapha, ke Aminatu, me ke damun ki? Zazzaɓi nake ji. Ki wuce a baki magani a clinic. Kin ji? Wucewa na yi, jiri na iba ta. Haka na isa, ina zama na dinga amai sosai har sai da sauran malamai suka kai ni asibiti na PHCC. Muna zuwa muka samu wata wanda ita ce ke aiki. Malam Mustapha ya mata bayani, ta ce ku wuce da ita, ina zuwa. Komai ta yi min, ta sa min drip. Duk malamai suna nan da Malam Mustapha da Malam Abdul. Malam Mustapha, yawwa, meye sunanki? Madam, sunana Asma. Mun gode sosai, ba komai. Har ƙarfe 2 ina kwance, numfashi sama sama nake yi saboda yanayin jikina. Sannan Aminatu, Allah ya baki lafiya. Amin. Malam Mustapha ne ya wuce gidanmu don ya gaya musu halin da nake ciki. Yana zuwa yayi daidai da fitowar baba. Malam, ku ne tafe? Eh, mu ne yau. Lafiya ban ga Aminatu ba? Eh, tana asibiti, zazzaɓi ne ya rufe ta, shine muka kai ta can. Subhanallahi, Aminatu, wani asibiti ne wannan? Na kusa da tashan na Gaidam. Eh, bari na gaya wa innan ta bari in gaya wa innanta ta shirya mu je. Aisha, na'am malam. Maza ki shirya, Aminatu tana asibiti ba lafiya. Aminatu, wanne? Kina da wata ne bayan na gidan nan? Da sauri inna ta ɗauko hijabi, ina farkawa na ga baba a kusa da ni. Sannan Aminatu, yawwa baba, ya jikin da sauƙi? Allah ya baki lafiya. Ka daina kuka baba, zan samu lafiya kaji. Dole in yi kuka tunda sun ce zuciyanki tana so ta kamu da ciwon zuciya. Na haka ki bar ni in yi kukan nan. Duk rashin imanin inna ta tausaya min a ranar. Kwanan mu 3 a asibiti, mun sha gata a wajen Asta saboda nuna mana soyayya da ta yi. Sai da na yi sati 2 bana aikin komai saboda baba ya hana ni. Hanan ne mai yin aikin. Na tashi daga zazzaɓi, baba yake sanar da ni yayanmu Ibrahim gobe zai dawo. Murna nake yi sosai zan samu rangwame a gun inna saboda tsoron ya Ibrahim take yi sosai, baya barin ta ci zalina ko kaɗan. Washe gari tun ƙarfe 10 ya Ibrahim ya iso. Na shirya mishi abubuwan da inna ta haɗa mishi, kasancewar shi ɗan fari ne a wajenta. Yobe State, Bursari Local Government, Anguwan Ajari. Aminatu, ya naga kin ƙara girma? Haba ya Ibrahim, wani girma kuma? Wai ka daɗe baka kalle ni ba? Shi yasa ya Kadunan? Ki bari kawai, Kaduna akwai daɗi. Allah yaya, da gaske ka ce wani zuwa da ni zaka tafi? Gaskiya da ke zan tafi. Dariya dukkansu suka yi. Baba ne ya shigo. Ibrahim, ku ne tafe? Eh baba, mun same ku lafiya? Lafiya, ya wajen kawun naku? Duk sun ce a gaishe ku. Mun amsa kuwa, muna amsawa kuwa. Kwanaki har na shirya zan je wani aiki a can, sai suka zo gida ma. Allah sarki. Kuna hira kenan? Eh baba, da Aminatu yar albarka. Ina Hanan kuma? Suna ɗaki ita inna. Allah ya muku albarka, amin. Bari na fita zan je Jimbam, a dawo lafiya, Allah ya sa. Bayan fitan baba ne inna ta fito. Ke Aminatu, me hakan? Ko ke ce kika kai haifa min shi tun da ya dawo kin sa shi a gaba? Haba inna, hira muke yi da ita, in banda jaraba irin taka ga Hanan ba za ku yi hira ba sai Aminatu, ita din ƴan uwarka ce. Eh inna, bana raba soyayyar da nake musu dukkan su. Dan Allah ki daina haka inna, kar ki raba musu zuciya, ki bar su a yadda suke. Rufe min baki, ina son magana da kai. Aminatu, bari wajen na yi na ci kuka sosai. Na san ni ma yanzu ina da yayu masu yawa a gare ni. Allah ka haɗa mu da su ko sau ɗaya kamin in mutu. Na gaji da irin abin da inna take min, bana so ko kaɗan. Ba komai, sallah na yi can na ji muryar inna, ki zo ki karɓi tsarabanki. Dogon riga ce iri ɗaya da tanan. Godiya na yi sosai, na yi farin ciki. Tsarabar da ya Ibrahim ya kawo min har da hijabi da sarƙa. Gudun maganganun inna, komai iri ɗaya isiya mana tsakaninmu ni da Hanan. Washe gari na yi wanka, kasancewar ranar Asabar ne, na saka dogon riga ta. Ya Ibrahim yana shigowa ya gani. A Aminatu ke ce? Eh, ana gasar sarauniyar kyau, zan zaɓe ki, ko yaya sun yi miki kyau kayan nan. Gaskiya kai ne ka sa na yi kyau, tunda kai ne ka siyo min kayan, nagode. Duk wani kulawa ya Ibrahim yana bani. A cikin sati 2 da na sha gata a gun inna, ko aiki ba ta sa ni, kasancewar inna akwai tsoron a gare ta, ba ta son su gane tana takura min. Ranar da ya Ibrahim zai koma na sha kuka sosai, ban taba kuka a can akan tafiyan shi ba sai wannan karan. Yi haƙuri kin ji, wata rana gaba ɗaya zan ɗauke ki mu tafi Kaduna tare insha Allahu. Ina dan Allah ka bar shiriritar Aminatu, ka zo ka wuce. To baba, sai mun yi waya, Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a, amin. Kwana 2 da tafiyar shi inna ta dawo da halinta da rashin mutunci da take nuna min. Ranar har surfe sai da ta sa na hannuna duk ya ɗori ruwa ya ta min zafi, dan ni hannuna ko abu kaɗan nayi sai yayi ciwo. Waiwaye Malam Abubakar, asalin shi ɗan garin Bauchi ne, iyayen shi da kowa nashi a can suke. Yana da mata guda ɗaya, sunanta Aisha, yaranta guda uku ne, Fandau da Ibrahim sai Hanan. Wani rana Asabar, kasancewa Malam Abubakar yana ba da magungunan gargajiya, an kawo mishi mara lafiya daga cikin garin Gashau. Ku yi haƙuri, ba za ku samu sauran magungunan ba, sai na je Guba da su, a nan nake samu. An jima zan je Gombe, sai ku tafi, ba komai, mu waraka muke so, kar ka damu. Haka kuwa aka yi. Kusan ƙarfe 10 ya hau mota ya wuce cikin garin Dapsu, ya yi tafiya mai nisa kafin ya isa wajen ciran magungunan shi. Yana gama cira, jiyawar da zai yi, wata yarinya ya gani sai kuka take yi. Ikon Allah, me kuma ya faru da yarinyar nan? Wa ya kawo ta? Babu wanda zai ba shi amsa. Ya yi addu'a ya zo gunta. Ke yarinya, me sunanki? Wa ya kawo ki? Sai kuka take yi, duk jikinta rawa yake yi. Ikon Rabbi, amma kuwa duk wanda ya kawo ki nan jejin ya cika asalin mugu gaskiya, amma ba komai, duk yadda aka yi sato ta aka yi, Allah ya kyauta. Duk abin da mutum zai yi sai nasiha. Ke meye sunanki? Aminatu. Ina ne garinku? Ban sani ba. Ikon Allah. Ɗaukan ta yi suka fice daga jejin suka zo cikin Gusau, a wani anguwa gangaren da wani abokinsa yake, Muhammad Gambo. An ci kuwa sa'a yana gida. A Malam Abubakar, ya gida? Lafiya. Ya na ganka da rana haka? Kamawa ta yi. Me ya faru? Komai ya gaya mishi har da tsintar Aminatu. Babban magana. Yanzu abin da nake so da kai, mu je police station mu sanar da 'yan sanda, a yi rubutu, ko ya ka gani? Eh haka ne, amma ina son komawa yau dan akwai wasu masu jira na. Yanzu ya za mu yi kenan? Ko za ka bar ta jibi sai ka dawo kafin na gama duk abubuwan da zan maka, har gun mai unguwa sai mu je. Eh hakan yayi kuwa. A nan na bar Aminatu ta kwana cikin kwanciyar hankali, duk wani kulawa an riga da an bata. Ranar Monday Malam Abubakar ne ya dawo Gusau, ya samu an yi mata wanka, haka suka wuce duk wani Sa abubuwa da za su rubuta duk sun yi. Wani police ya ce wa Aminatu, "Za ki iya gane wanda suka ɗauko ki? Ya kamannin su yake? Daga wani gari aka ɗauko ki?" Duk babu amsa. Ita dai in ka tambaye ta, "Me sunanki?" Aminatu. Cikin yardan Allah aka bashi Aminatu tare da wasu dokoki sosai. A ranar ya wuce Dapchi. Shigar shi ke da wuya matarsa Inna ta ce, "A malam, wannan fa?" "Eh, tsintar ta na yi." "Wayyo Allah, tsintuwa fa? Eh, kai me haka kuma malam? Ki bari na zauna." Bayan ya zauna ne ya gaya mata duk abubuwan da suka faru. "Amma Aisha, in har kin san ba za ki zauna da ita ba, ki gaya min, zan san yadda zan yi." To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.